A yi zaman conference akan auren. In ma yau ka aura, gobe za ka saki. Ka bayyana da dalilin auren. Iyayenka da suka fi ka hankali, iyayenta da suka fi ta hankali, suka fi ka hankali, dattijan da suka fi ka hankali, malamin da ya ɗaura auren da ya fi ka sanin shari'a, ya fi ka sanin hankali, ya fi ka hangen nesa, shi za ka faɗa wa in an ji da halin rabuwar auren. A jiya aka aure ta, yau a rabu mato a rabu kawai. Domin rabuwar halacci. Inda auren ya zama halak, haka ma rabuwar halacci. To amma haka kawai ka ga dama ta ɓata maka, kai ba isa ɓata maka ba, kai ba isa ɓata maka ba, sai kawai ka ce ka sake ta. Ko kin ga dama kawai ya ɓata miki, saboda ke ba ki isa a ɓata miki ba, kawai sai ki ce masa sakanni, shi kuma sai ya saki. Hanya za a bi, sakin sunna ba na bid'a ba. Hanya za a bi wacce ya kamata, dan ba akuya ka gani akan hanya ka kamo ba. Ko akuya ka gani akan hanya ka kamo, wataƙila sai da dillali ya shiga aka ba da kuɗin dillanci. A zo a tattara a zauna akan mas'alar da ta sa za a rabu. In ya so hali ya kama za a rabu, a rabu. In aka bi wannan hanyar da malamai suke faɗa, wallahi za a ga raguwar mutuwar aure. Sannan kuma in halin mutuwa aure ya kama, an yi ta waccan hanyar, to ba fa saki za a yi irin na jahilci ba, ba al'ada za a yi irin ta jahilai ba, aiki za a yi irin na sunna. Wa mata'ataha, ka yi mata abin jin daɗi. Wataƙila ka ba ta sadaki 100,000, sanda rabuwa ta zo ka ba ta 500,000. Sunnar ma'aiki ce. Ka yi mata goma ta arziki. A rabu ana salamun salamun, haka Allah ya haɗa kuma ya raba. Ba a rabu ana uwa ka uba ka ba. Ban ce kar a je hizba ba wajen gyara ne, ban ce kar a je kotu ba wajen gyara ne, amma mataki ne kafin a je kotu ko hizba, ga iyayen da suka baka ita, ga iyayen da suka baka ita, ga iyayenka da suka karɓo mata aure, suka karɓo maka aurenta. Wannan shi ne mataki na farko. Babu manya unguwar, shi ne mataki na farko kafin a je kowanne. Saboda wani auren ko bai jallan mutuwa ba, da an je hizba cewa zai hizba fa ta kai ni, ni ba zan zauna da ita ba. Ko kuma ita ta ce kotu fa shiga da ni, ya zan zauna da shi? To kafin a je can ɗin da ake kukan an ci mutunci, a zo a fara zama a wannan. To sannan sai na biyu, idan halin sakin ya kama, a yi mata ɗaya, a yi mata abin kirki, iyayenta su.